Da zuwa.
Ƙauna tushen yanki.
Kaka zana ba shaki.
Ban yarda ka ne yaƙi.
Shin tsakanin Garzali Miko da kuma Kawu Ɗan Sarki, waye ne ya fi iya waƙa mai daɗi, sannan kuma wanda ya fi iya waƙa mai ma'ana tsakanin Garzali Miko da kuma Kawu Ɗan Sarki? Duk da dai idan kuka duba za ku ga cewa Garzali Miko yana yin waƙoƙi ne da suka shafi waƙoƙin soyayya, sannan shi ma Kawu Ɗan Sarki wasu daga cikin waƙoƙinsa waƙoƙi ne da suka shafi soyayya. To tsakanin dai wa'annan wato mawaƙa Garzali Miko da kuma Kawu Ɗan Sarki, shin wane ya iya tsayawa ya tsara waƙa mai daɗi wanda eh lalle in dai har aka ji ta za a yaba da ita 100% tsakanin Garzali Miko da kuma Kawu Ɗan Sarki? Duk da dai na san cewa wasu daga cikinku sun kasance masoyan Garzali Miko, sannan kuma wato wasu daga cikinku sun kasance masoyan Kawu Ɗan Sarki, amma dai muna so a cikin wannan tasha tamu mai albarka mai suna Hausa United ku gaya mana gaskiyar wanda ya fi iya waƙa mai daɗi game da ma'ana tsakanin Garzali Miko da kuma Kawu Ɗan Sarki. Na tabbata da cewa eh lalle za ku yi mana comment da wanda ya fi iya waƙa mai daɗi sannan kuma waƙa mai ma'ana tsakanin nasu. Kawu Ɗan Sarki mawaƙi ne wanda za mu iya cewa wato Garzali Miko ya riga shi fara waƙa, sannan kuma za mu iya cewa shi ne mawaƙi wanda yanzu haka tauraruwarsa take haska, sannan kuma shi ne wato mawaƙi na ƙarshe wanda bayan shi har yanzu babu wani mawaƙi da tauraruwarsa take haskawa a nan arewacin Najeriya. Domin a yanzu haka za mu iya cewa wato babu mawaƙin da tauraruwarsa take haskawa sama da na fasihin mawaƙi Kawu Ɗan Sarki. Amma kuma shi ma fa Garzali Miko ya kasance mawaƙin da wato a kwanakin baya tauraruwarsa ta haska, sannan kuma waƙoƙinsa sun yi yawo, sannan kuma mutane sun yaba da waƙoƙinsa. Saboda haka tsakanin mawaƙan guda biyu, ko kuma na ce tsakanin fasahan mawaƙan, dolen doliya za a samu wanda ya fi iya waƙa mai daɗi game da ma'ana tsakanin Garzali Miko da kuma Kawu Ɗan Sarki. Duk da dai dukkansu suna ba da gudunmawa a masana'antar Kannywood, amma yanzu haka muna so wato ku tantance mana, sannan kuma ku rubuta mana sunan wanda ya fi wato iya waƙa mai daɗi game da ma'ana a comment section na wannan channel ɗin namu mai albarka mai suna Hausa United. Kar da ku manta ku ci gaba da bibiyar wannan tasha tamu mai albarka, sannan kuma ku danna mana alamar nan ta subscribing da kuma alamar ƙararrawa idan ba ku yi ba. Idan kuma kun yi, muna so ku danna mana alamar nan ta like, domin ita ma tana taimaka mana, sannan kuma tana ƙara bamu ƙwarin gwiwa da za mu ci gaba da kawo muku sababbin ayyuka a cikin wannan tasha tamu mai albarka mai suna Hausa United. Mun gode sosai da sosai.